Jafar Sadiq a wato jika ne kamar yadda dan shine Jafar dan Muhammad dan Aliyu Zainal Abidin dan Sayyidina Husaini dan Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi. To wayannan Jafar din malami Imam Malik ne, kuma yana ji da shi ƙwarai da gaske, kuma mutum ne mai kakaci. Maliku yana cewa da ake tambayar Maliku, me yasa ne idan ka zo zaka karantar da hadisi sai mu ka canza kala kama kayi kaza kayi kaza, sai kai alula sai kai kaza? Yace da kun ga abin da na gani da ku min inkarin abin da nake yi ba. Yace kaga Jafar dan Muhammad mutum ne mai kakaci, yanzu nan ka zo za ka ana ta kakaci, amma ana cewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu nan za ga kamar bai san ka ba san shi ba, za ga ya canja kama gaba ɗayan sa, kai ka ce an tsotse jin jikin sa baki. To haka Jafar Sadiq haka suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Jafar dan Jafar Sadiq Maliku ɗalibin sa ne, kuma duk duniya sun shaida Maliku yayi karatu a gurin Jafar. An fahimta? To amma me yasa ƴan Shi'a suke yawan ƙirƙirar zance su ce ƙala Abu Abdullah shine Jafar Sadiq? Da ka sun faɗa ko a cikin littafin irin su Usul Kafi da littafin da Kulaini da sauran manyan-manyan yan Shi'a nan da Rafidawa, zaka suna ta jingina magana sai Jafar ya ce, Jafar ya ce, alhalin ƙoƙari suke masa. Jafar a wato yayi rubuce, yayi raddodi da yawa ga yan Shi'a, yan Shi'a zamanin sa ba, domin a shi Jafar wato yake cewa waladani Abubakar marratayn, sai na Abubakar ya haife ni fa sau biyu. Domin shi babar Ja'far ita ce Ummu Farwa, Ummu Farwata bintul wato Alqasim bin Muhammad bin Abubakar Siddiq, babarsa kenan. Sannan kakar babar tasa ita kuma ita ce Asma'u binti Abdurrahman bin Abubakar Siddiq. Saboda kake cewa ni ba sayyidina Abubakar sau biyu haife ni, saboda haka kakana ne har kashi biyu. Saboda Jafar bin Muhammad ya yi bara'a ga 'yan Shi'a, ya kuma faɗi abubuwa, ya ce ahibbuna hubbal Islam wala tuhibbuna hubbal ausan. Yace kun shigar da kiyayyen mu cikin al'umma dai da kuke nuna wannan soyayya ta ƙarya zuwa gare mu. Yace wa 'yan Shi'a radi na wannan zamanin nasa. To haka mahaifinsa shi ma, shi ne Muhammad al-Baqir. Shi an kira shi Muhammad al-Baqir saboda me? La'annahu baqara al-ulum, yayi wa ilimi operation baki ɗaya, duk wani ilimi ya san shi. Shi yasa lokacin da Abu Hanifa an ce ya zo ya tattauna da shi, ya yi mata tambaya kan wasu al'amura na ilimi, sai ya ba shi amsa, sai ce lallai Allahu a'lamu haisu da risalatu. Kuma daga cikin irin tambayoyin da aka yi masa, an masa tambayoyi wasu iri. Daga cikin tambayoyin kama akwai wanda ba ma Abu Hanifa ba, wani bawan Allah bai masa, yake tambayar sa wai shin da kake bautawa Allah ka taba ganin Allah? Sai ce to ai ba yadda zan bautawa abin da ban gan shi ba. Sai ce to kaga Allah kenan. Ya ce ƙwarai kuwa. Ita ai shi Ubangiji ana ganin sa ne da zuciya, ko irin nan can da Sidi Abdul Qadir ya faɗa akan wani waliyi, an gane ko? Wani waliyi ne aka zo aka ce a ya zama zindiki, me ya faru? Aka ce ai ya ce ya ga Allah. Aka tare za a yi masa aika aika, za a kashe shi, sai Sidi Abdul Qadir ya labari yana zuwa gurin ce ku dakata mu ji, kai kace kaga Allah, kuma mu mun san dama ya haka ne ko mu a cikin fiqh, a cikin tauhidi ba mun sani ba ko? Me wannan malamin ke faɗa? Yana cewa wa man qala fid dunya yarahu bi ainihi fa zalika zindiqun daga wata marrada, ko me bazo amali ya ce duk wanda ya ce ya ga Allah da idansa a duniya, to wannan zindiki ne, ba wata magana. To sai ke cewa sai bari ku bari mu tambaye shi, kai kace kaga Allah? Yace eh. To ta kaga Allah bayan kai ka san cewa wato la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara? Sai ce i ai in qalaba basari fi basirati, kaga yanzu ba basara ake magana ba, la tudrikul absaru, sai ce in qalaba basari fi basirati. To za mun sani akwai albasaru akwai albasiratu. Basaru shine gani na ido, basiratu gani na zuci. An fahimta? Sai ce to in qalaba basari fi basirati, ice basaru ina ne ya juye ya shiga cikin basirata kawai, wato fasirtu kulli basara, sai na zama gaba ɗaya na gani ne gaba ɗaya, ma'ana ba zancen ga basiratu ga basaru, duk fasirtu kulli basara fara aiki mallai suka misali shi.
To sai da ce ku ƙyale shi, wannan ya shiga wani hali ne, ba wancan abin na zindiƙanci ke magana kansa ba. To irin wannan shi da abin da Muhammad al-Baqir yake faɗa cewa shi Ubangiji la yura bil ayn, ba a ganin sa idanuwa, sannan kuma yadda yake bai canja ba kafin ya halicci sama da ƙasa. An gane ko? Ya faɗi magana da ɗan mahaifin, wato kakan sai faɗa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara da gare shi, cewa huwa al'ana alama kana alaihi kana. To a lokacin da ya zo rasuwa, Muhammad al-Baqir ya rasu shekara ta 114, shi kuma Ja'far ɗin ya rasu shekara ta 148. To shi uban mahaifin Muhammad al-Baqir ɗin, lokacin da ya zo rasuwa, sai ɗaya daga cikin ɗalibansa ya je gurinsa. Da ya je sai ike gaya masa cewar mutane suna cewa wai ina zagin Sayyidina Abubakar ko ina ƙi ga Sayyidina Abubakar. Ice ya zan yi da ƙi Sayyidina Abubakar? Ice wallahi wato ban taɓa jin mummunan abu tsakanin da Sayyidina Abubakar ba. In kuma na ƙulla wani abu a zuciyata ta Sayyidina Abubakar, to abin duk da Allah yake raba na rahama ba da bukatarsa. Sadaka wannan zai nuna mana wannan tarihi yana nan a cikin tarihin Baghdad na Khatib Baghdadi, wanda yana nan juz'i 50 ne, ya kawo tarihinsa a cikin mawsu'ar tasa. To a cikin wannan tarihin ya fito da wasu al'amura masu girma na daga wato yadda ake wa Ahlul Baiti ƙarya a zamanin su. An gane ko? Abu Hanifa da ya zo ya samu shi wannan bawan Allah, ta ce a ya ce to ai mu a garin mu can Iraki ana ta ba mu labarin cewa kai ne kake koya zagin Sayyidina Abubakar da Umar. Sai ya faɗi magana ce wallahi ba ruwa na, ya ce Allah ya la'anci masu irin wannan da'awa, masu yi min ƙarya, ba ni da alaka da su ko kaɗan. To kaga waɗannan abubuwan suna nuna mana yadda al'amuran suka dinga faruwa tun a wancan lokacin. To zaka zan ce ai an samu wani ya cewa to tun a zamanin suna nan da rai aka dinga kirkirar musu irin wannan abin da aka kirkira. Kamar yadda waɗannan waliyan irin Shehu Tijjani, Allah ya kare da gare shi, an gane ko, a ida a gaban idon su suna nan da rai za a kirkirar musu a bace su suka ce. Labarin kuma ba haka ba ne ba. Allah ka yi magani. To an Jabir bin Abdullah, shi kuma ya rawaito daga Jabir dan Abdullah, sahabi dan sahabi, wanda shi ma mun faɗi tarihin sa can baya, shine wanda manzo Allah ya masa istighfari su 25 a lokaci guda. Allah ya maka gafara, Allah ya maka gafara sau 25. Jabir bin Abdullah kenan, wanda yana da munaqib da yawan gaske, yana cikin al-muqsirin min ruwaya ko wanda suka fi yawan ruwayar hadisan manzon Allah. Annahu qala, cewa shi ya ce.